نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al-Asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 107, kuma za mu tashi faslun fi da'awar sarika, fasalin da ke bayani dangane da da'awan sata. Wato idan wani ya sata aka kai ƙara, da'awa shine kai ƙara, kai ƙaran sata kenan. Abinda ake cewa sata shine akhadhu malin min al-hirzi khufyatan min ghairi an yu'mana alayhi. Shine mutum je ya ɗauki wato dukiyar wani a inda ya ɓoye ta, a ɓoye ba tare da an amintar da shi a wajen ba, wato ba tare da an masa izinin shiga wurin ba. Kaga idan ka ɗauki dukiya ba a hirzi ba, ba a cewa abun sata a shari'a kenan, amma laifi ne. Sai ya ajiye abun sa ƙofar gida sai ka zo ka ɗauka, ko ya ajiye a fili sai ka je ka ɗauka. Ka san ya ajiye ne, ba naka ba. So cin dukiya ne da ɓarna. Ubangiji ta ala haramta ka ci dukiyan wani da ɓarna ko ta wani hali, sawan an ambace shi sata ko ba ambata ba. Saboda alladhina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ci dukiyoyin ku a tsakanin ku da barna sai ta hanyar kasuwanci ko kuma da yardan mutum. Kamar yadda ya zo a hadisi, la yahillu malu mri'in muslimin illa bi dibi nafsin minhu. Ba halatta mutum ya ci dukiyar musulmi sai da daɗin ransa. Amma idan mutum ba ɓoye abun sa ba, ba inda ya dace ya ajiye shi ya ajiye ba, to wannan in an ɗauka ba a yanke hannu. Kamar a ce ƙwace ya yi a fili, kana riƙe da abun ka ya ƙwace maka, kaga ƙwace ne, mun yi babinsa a baya. Ko kuma kai ka ga dama ka shigar da shi wannan wajen, kamar a ce amana ka bashi sai ya ɗauka sai gudu, kamar ka ajiye shi yaron shago sai ya tattara ɗan cinikin da aka yi sai gudu, ba za a ce ya yi sata ba, sai dai a ce ya yi ha'inci. Ko kuma baƙo ne ka shigo da shi gidanka, shikenan falonka ko ɗakinka kuka ci abinci, sai lallaɓa ya ɗauki wayarka, to ba za a yanke masa hannu, nan ha'intanka ya yi, duk da cewa baka san lokacin da ya ɗauka ba, ko wani abu makamancin wannan. So abin da ake cewa sata a shari'a, sai in ka ɗauka daga inda aka ajiye abu, sannan kuma abu ya ka ɗauka ba ƙiri-ƙiri ba. In ƙiri-ƙiri ne, ko ya zama ƙwace ko ya zama fashi da makami. Fashi da makami ko kisa ne hukuncinsa, ƙwace kuma babu yanke hannu, amma za a maka ladabi. Sannan ya zama baka amince masa ya shiga wannan wajen. Kaga yanzu da mace za ta saci kayan mijinta a gida, bara a ce za a yanke mata hannu don ka ba ta izini ta shiga ɗakinka, ko da ta buɗe akwatinka ta ɗauki kuɗi ko durowanka ko ƙarƙashin filonka ko makamancin wannan, domin a nan an amince mata. Wannan saboda hadisin da manzon sun ake cewa laisa ala kha'inin wala muntahibin wala mukhlisin wala mukhtalisin qadaw. Hadisin Imam Ahmad da ashabus sunan, ingantaccen hadisi. Wanda ya ha'inci wani ba a yanke masa hannu, haka wanda ya wani ƙwace ba a yanke masa hannu, wanda ya wani fisge, kana riƙe da abu a ko wani ya fisge, ko ka aje akan cinya ko wani ya zo ya fisge shi ya ɗauke shi, ba za a yanke masa hannu. Amma fa ba yana nuna ba laifi ba ne, laifi ne kuma za a ladabtar da kai, za a ƙwace kayan kuma za a saka ka biya. To kaga sai ya zama a ɓoye kuma ka ɗauke shi daga inda ake ɓoyewa ba tare da izini ba, maka izinin shiga wajen ba, to sai ya zama sata. Yanzu ko hirzi kowane abu yana iya abin nan da inda ake ɓoye shi. Yanzu kaga yin kuɗi ne sai ka ɓoye su a ɗakinka ko a shagonka ko a cikin motarka ko a aljihunka. To amma idan wani abu ne wanda yake mai girma, to shi kuma sai ka ɓoye shi a cikin gidanka Kamar buhuna kenan, ko a sito ko a wani wuri. Idan mota ce ko baka sa ta a cikin gida ba, ko a ƙofar gida ne, in dai ka kulle ta, don mutum ya ɗauke ta za a yanke masa hannu. Sai dai idan ka bar ta a buɗe, ga ki ga komai tana buɗe, wani ya zo ya ɗauka ta, wannan kuma kaga baka sa ta a tsaro ba. Garken shanu kaga a jeji dai ake ɗaure su a sa su a garke, mutum ya zo ya ɗauka za a yanke masa hannu, saboda nan ne hirzin su ɗin, shi garken inda aka ɗan kewaye wani wuri aka sa su, ko da itace kawai aka ɗan sa aka kewaye su, in ka ɗauka za a yanke maka hannu. Ina fata mun fahimci me ya sata. Mala ya ce wa mudda'in alamri'in an saraka wa lam takun da'awahu bil muhaqqaqa fa in yakun mudda'iyan dhaka ala man haluhu fi an-nasi halul fudala falaysa min kashfin li halihi wala yablughu bid da'wa alayhi amala. Yace wa mudda'in, mai da'awa, mai kai ƙara kenan, alamri'in ga mutum, an saraka cewa ya masa sata, wanda yake da'awan wani ya masa sata ko ya kai ƙaran wani ya masa sata, walam takun da'awahu, amma wannan da'awan tasa bata kasance bil muhaqqaqa abun tabbatarwa ba, ma'ana ba shaidu, ba shaidu. Da tunda ba shaidu kaga ba a tabbatar ba, amma dai ya kai ƙara cewa wani ne ya ɗauke masa kuɗinsa ko kuma wayarsa ko wani abu nasa, sai ya je wajen alƙali. To tunda babu shaidu ya za a yi? Kaga da zaran ka je za a ce albayyinatu alal mudda'i, wanda ya da'awa shi zai kawo shaidu, wanda ya kai ƙara to sai ya zama babu shaidu. To ya za a yi? Sai a duba wa ka kawo ƙaran. Fa in yakun mudda'iyan zaka ala, idan ya zama mai da'awan wannan din yana da'awa ne ala man haluhu fi nasi, wanda halinsa a cikin mutane halul fudala, halin manyan mutane, wato halin dattawa ne, ma'ana ba a san shi da sata ba ko ha'inci ko zalunci ba, mutum ne mai kame kansa. Inda aka ce wani ya yi maka sata, wani zai ce kai babu ba shi wani ina, saboda ba a san shi da irin wannan ba, an san shi da kame kansa, an san shi bawan Allah ne mutumin kirki. To idan irin wannan ne wani ya kai ƙaransa ya ce ya masa sata, an sace masa wani, amma sai ya ce Zaidu ne, Zaidu nan kuwa mutumin kirki, bawan Allah, kowa ya shaida shi mai mutumin kirki ne, ba a ma kawo maganan a ce ya yi sata. To irin wannan ne ka kai ƙara, to falaisa min kashfin lihali, falaisa min kashfin, babu wani bincike lihali ga halinsa. Ba za a ce a tsaya a bincika ko shi ya tsauka ko ba shi ba, al'ada ta masa shaida bai zai maka sata ba. In ko ka so ka tabbatar da ya maka sata, ka je ka kawo shaidu biyu adalai. In ko babu, kawai al'ada da ta mar shaida mutumin kirki ne ta ishe shi, ko bincikensa ba za a tsaya yi ba, sai ka neman ka ɓata masa lokaci ne kawai, ko gayyato shi ba za a yi ba, ko kar ma ka je ka zubar man da mutunci. Wala yablugu amala, ba zai isa burinsa wa bid da'awa alaihi da da'awan da ya akan wannan mutumin kirki. Ka duba wani bawan Allah ka ce wai shi ya maka sata, to ba za a kama shi ba, kuma ba za a saurare ka ba, bal ma za a maka ladabi, yu'addab, a maka bulala ko guda 10 daga yau kar ka sake. Ka ce malam wane shi ya maka sata, to ina shaidan ka? Babu. To me ya nuna cewa shi ya maka? Baka da hujja. Wannan ka neman ka bata masa suna ne, akwai buƙata a maka bulala, a ladabtar da kai, ko dan daure ka na kwana 3 a gidan yari. Saboda in ba wannan matakin aka ɗauka ba, wani haka kawai zai je dinga cin mutuncin masu mutunci. Don ka zubar mar da mutunci sai ka kai ƙaransa a matsayin ya yi maka sata, sai an wahalar da shi sai a sake shi, a gane a sai ba satan ba ne, kaga ka ci mutuncinsa, ka ɓata masa suna, to alƙali bai saurare ka ba. Amma in kana da shaidu shikenan, shi ba ma'asumi ba ne, ga shaidunka guda biyu adalai sai a saurare ka. Wa in yakun mutaliban man yuttaham famalikum bid-darbi wa sijni hakam. Wa in yakun mutaliban, in ya zama mai nema ne, wanda mai kawo ƙaran man yuttaham, wanda dama ana tuhumansa, wane ne ɗauka mini kana, ha zai aikata, ba wane ba ne zai aikata. Kaga dama an san shi da ɗan sace-sace da zalunci da yawon dare, ya wannan abu ya ɗauka, to kaga muttaham ne kenan. To idan irin wannan ne ka kai ƙara, alamu ka gani, Wato na shiga ban ɗauka ba, ba a fidda ɓarawo. Ka je an sace ma kayanka da daddare ƙarfe 3, daidai wannan lokacin an gan shi yana ɗan yawo a wannan wuri a inda kayanka yake, yana yawo ƙofar gida yana mai, to kaga za a ce to wannan shine ya ɗauki kayan nan, domin dama ya saba shiga gidajen mutane, kaga shine muttaham kenan. To wannan idan irin wannan ne ka kai ƙara, fa malikun, Imam Malik hakam ya yi hukunci bi darbi, da masa duka wa sijin, da sashi a gidan yari. A shi kan ko ba shaidu za a ce a to a je a ɗan matse shi ko zai faɗi gaskiya. Sai a je a rufe shi, dan nan ga masa bulala ko shida da yamma shida da safe. Domin shi abun tuhuma ne. Kaga in ka zama mutumin banza a cikin al'umma shikenan duk abin da aka yayi ko maka kawai za a yadda. Amma ka zama mutumin kirki fala, bai zai yiwu ba. To saboda haka a nan Imam Malik ya ce a ɗan wahalar da shi, idan ya bayyana shi kenan, in bai bayyana ba ma za a iya sawa ya rantse, za a iya sawa ya rantse, kamar yadda muka karanta a cikin Misbahus Salik, wa tuhmatun in qawiyat biha yajib yaminu mathumin wa ma in tanqalib. Tuhuma in tai ƙarfi, to wanda ake tuhuman ana cewa ya rantse. An tsare shi, an mar bulala, bai yi ba, bai bayyana ba, sai a ce to ka rantse billahi la ilaha illa huwa ba kai ka ɗauka ba. In ya rantse shi kenan. In kuma ya ƙi rantse, to ba za a ce shi wanda ya kawo ƙaransan ya rantse shi ya ɗauka masa ba, ai tuhuma ne, kuma in tankali ba a juyar da rantsuwa, dole a bar shi ya tafi kawai. To ka zama mutumin kirki a cikin al'umma, ka zama bawan Allah. Wani ma zai ji tsoron maka sharrin don ya san cewa in yayi ma ba zai yi nasara ba, idan yayi ba zai yi nasara ba, bai da goyon baya. Wa hakamu bi sihhati al-iqrari min za'irin yuhbasu li-ikhtibari. Wa hakamu, malamai sun yi hukunci bi sihhati al-iqrari, da ingancin iqrari, min za'irin, daga mai tsoritarwa, yuhbasu, da ake tsare shi, lil ikhtibari, domin jarraba shi, a tabbatar da cewa ya ɗauka ko bai ɗauka ba. Kamar dai wancan wanda ake tuhuma, in ya ce ni na ɗauka, sai a samu shaidu biyu a dalai ya ce shi ya ɗauka, shikenan yanke masa abin nan, a yanke masa hukunci, ya biya wannan kayan, ya biya wannan kayan. Idan kuma wani ne ya zo ya tsorita mutane da makami, sai kaya ya ɓata, to shi ma za a tsare shi dan dinga masa bulala domin a tabbatar da gaskiyansa ko rashin gaskiyansa, shine ikhtibar, don jarraba shi. To shi ma in ya ce lalle shi ya ɗauka, to sai a kafa shaidu guda biyu, sai a masa hukuncin shi ya ɗauka. Sai dai kawai irin waɗannan mutane ba a yanke hannunsu, ba a yanke hannunsu. Wato mutum ne ana tuhumansa, aka je aka ba shi wahala sai ce shi ne, to sai dai a sa shi ya biya abun, amma ba za a yanke hannunsa ba, saboda me? Hudurul hududa bishubuhat. Sai dai an samu shaidu da suka tabbatar da haka. Saboda haka za'ir shine mukhif wa mufzi, mai tsoritar da mutane, min az-zahara shine at-takhwif. Wasu suka ce shine fasiki barawo, an san shi da fasikanci da sata. Sai aka ce shine ya ɗauka, aka tsare shi, ya ce eh shi din ne, to wannan sai ya biya wannan kayan. Amma aka ce ba za a yanke masa hannu ba, saboda kada ya zama wannan azabtar wanda aka masa shi yasa ya ce ya yi sata. Amma in dai mutum ya yi ƙirari yana cikin ƙoshin wannan ba tare da an masa wata barazana ba, da kansa ya faɗa, to wannan za a yanke masa. Shine baiti na gaba. Wa yuqda'u as-sariqu bi i'tirafi aw shahidai adlin bila khilafi, wa man aqarra wa li shubhatin raja duri'a anhu al-haddu fi alladhi waqa, wa naqalu fi faqdiha qawlayn wal ghurmu wajibun ala al-halayn. Wa yuqda'u as-sariqu, ana yanke hannun barawo, bi i'tirafi, in yayi i'tirafi, yayi iqrari, ya ce lalle shi ya ɗauki kayan nan, kuma ba duka aka yi ta masa ba, ba wani abu mai shokin ɗinsa aka sa masa ba, to wannan za a tabbatar da wannan. Akwai wani abu da ake yi na azabtarwa wanda yake wuce gona da iri ga waɗanda ake yi wa irin wannan tuhuma ne. Wannan kuma ba daidai ba ne a shari'a. Ana tuhuman kai ka ɗauka, a ɗan ajiye ka a gidan yari, a ɗan maka duka daidai gurgudu.
Amma sai a zo a ɗauki wani abu na wuta na nefa a sa masa yana cokin ɗinsa. To kaga dole ya faɗa, ko ba shi ba ne dole ya faɗa. Ko a ɗauko wani tsinke a sa a ƙofan azzakarinsa ana ta murzawa, ana duk wannan an yi shi a da, ban san yanzu ba, tunda akwai yan hukukul insan, human right, ƙila za su hana wasu abubuwan. Da duk ana irin wannan. To kaga wannan dole ka ne ka faɗa kawai ko ba kai wani. To ba a wannan. Na alƙali zai duba me ya kamata a masa na ta'aziri, dan bulala da sauransu, da tsarewa da ɓata masa lokaci. Zai sa tunda babu shaidu akan cewa shi ne, babu shaida, tuhuma ne. To wannan haka ake yi. To a hakan ɗin ma in ya ce shi ne, sai a ce to yanzu ya biya kaya amma ba za a yanke masa hannu ba, kar ya zama barazanar da aka masa shi ya sa ya amsa. Sai a biya haƙƙin ɗan adam, amma yanke hannu kuma sai Allah ya yafe masa wannan. Amma an samu shaidu ko yi ikirari ba tare da barazana ba, ina cikin amincinsa ya ce shi ne, to wannan za a yanke masa hannu kuma zai biya kayan. Shine ya ce wa yuqda'u sariqu bi itirafi, da itirafi shine ikirari, aw shahidai adlin, ko a samu shaidu adalai guda biyu su ce wani shi ya ɗauki kayan nan, mun gani shi ya je fito da shi. To wannan shi ma za a yanke masa hannu bila khilafi, ba tare da saɓani ba. Dama hanya biyu kenan, ko ka samu shaidu adalai guda biyu, ko ka kanka ka ce kai ne. Al-iqraru aula min ash-shuhudi. Idan kai ikirari ma ya fi shaida a kai, dama kai ya fi shaida akan a ce shaidu aka kawo. Da duk wanda ya ka za a yanke masa hannu, amma da sharaɗin ya saci abin da ya kai rubu'in dinari. Wato kama a ce ya saci 150,000 yanzu, shine rubu'in dinari, kashi ɗaya cikin huɗu na zinari. Saboda manzala sassuma ya ce la tuqta'u yadu sariqin illa fi rubu'i dinarin fasa'ida, hadisin Bukhari da Muslim. Ba a yanke hannun ɓarawo sai dai in abun da ya satan ya kai kashi ɗaya cikin huɗu na dinari ko sama da haka. Shine sai ya kai 150,000 yin sama, kamar dai rubu'in dinari wanda Malikiya suke cewa shine mafi ƙarancin sadaki. To in bai kai ba fa sai dai ladabi, a rufe shi, a ladabtar da shi domin gobe kar ya sake, amma ba za a yanke masa hannu ba, kamar ya saci 100,000 ko 120, ko abun da kimansa bai wuce 100,000 ba. Sai dai kimansa ya kai 150,000, ko da ba kuɗi ba ne yin sama. To wannan sai a yanke masa hannu. Me yasa za a yanke masa? Saboda Ubangiji ta dace was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Barawo namiji da barauniya mace ku yanke hannayensu, sakamako ne na barnan da suka yi, na aiki da suka yi na sata, kuma uquba ne. Allah mabuwayi ne mai hikima. So da haka za a yanke musu hannu. A ina za a yanke shi ne? Ku'i, iya wuyan hannun nan kawai, tafin hannun za a cire. A nan ake yankewa kamar yadda ya tabbata manzala sassama ya yi. So da haka za a yanke masa. Suka ce sai dai idan ɗa ne, uba ne ya saci kayan ɗansa, ba za a yanke masa hannu, saboda anta wa maluka li abika, da kai da dukiyanka duk na babanka ne. To sai babanka ya maka sata, ba za a yanke hannunsa ba. Kamar yadda in ya kashe ka ma ba za a kashe shi ba, saboda ba zai sababin zuwanka duniya, kai kai sababin barinsa duniya ba. Sai dai Malikiya suka ce sai in kisan gila maka, ya kwantar da kai ne ya yanka ka da wuƙa, to wannan kaga babu wani shubuha cewa ko ladabi ne. Amma inda wani ƙarfe ya jefe ka ko da sanda ko wani abu ka mutu, sai a ce yana son ya maka ladabi ne sai ka mutu, ba za a kashe shi. To ballantana in ya saci kayan ka kuma. Ma wasu ma ne suka ce ya halatta ma ya ƙwace kayan naka ma, kuma ba abin da za a masa, halal malak. To haka bara a yanke masa, ba za a yanke masa hannu. Sai kuma wanda yake halin lalura a lokacin yunwa sai ya saci abinci, ko da aka yi na rubu'in dinari, aka ce ba za a yanke masa hannu ba, saboda a zamanin sai na Umar an yi yunwa, aka ambaci shekaran Amul Ramad, saboda yunwa ana cin ganye da sauransu. To idan mutum abinci ya sata, an tabbata yana da laluran yunwa, ya shiga wani hali shi da iyalansa za su iya halaka in ba su samu abinci ba, ba wanda ya ba su, ba su da kuɗin saya, ba su da shi, sai suka je suka saci na wani. To wannan ba za a yanke musu hannu ba, ba za a yanke masa hannu ba, saboda akwai shubuha. Cewa yunwa lalura ne, lalura ko ya halatta ka ƙwace kayan wani.
In ya ƙi ya baka kyauta ko bashi, ka yi amfani da shi saboda yunwa. To irin wannan a shekarun baya can an yi lokacin da a nan Najeriya, lokacin da ake satan gari a inji, in ka kai niƙa sai ka tsare kayanka. Saboda haka mutum ya kai niƙa kan ankara sai a je an sace garinsa saboda yunwa. Ban san ko shekar ko baraka ta faru ko watannin baya ba, amma dai illa aka tabbatar da lalura ne kuma kayan abinci ne, tabbas kana da lalurar yunwa, ba za a yanke maka hannu ba. Amma za ka biya ko ba za ka biya ba? Za ka biya, saboda ka'idan alif iraru la yuqilu haqqal ghairi, lalura baya bata haƙƙin wani. Haƙƙin Allah dai an yafe maka, amma haƙƙin ɗan adam ba za a yafe maka ba, sai ka biya. Kamar ma ka kwata ne, ka kwaci abinci a hannun wani saboda yunwa, ya ƙi ya baka, ya ƙi ya sayar maka bashi, shi ma halal ne, amma sai ka biya, za ka biya. To saboda haka ana yanke hannun ɓarawo idan an kai shi kotu, ba mutane da suke yankewa ba. In an kai shi kotu gaban alƙali, to za a yanke masa hannu in ga shaidu ko ya tabbatar ya yi. Amma idan ɓarawo ya maka sata, kafin ka je, kafin a kai shi gaban alƙali ko kafin a kama shi, za ka iya cewa je kana yafe maka. Wani ya shiga ɗakinka, ya je sace maka waya ko ya sace maka kuɗi, sai ka kama shi, da za ka iya cewa je ka na yafe maka. Ko ka ji labari ya maka sata, ka ce na yafe maka da kayan da kuɗin duka. To wannan ba za a yanke masa hannu ba. Amma in ya riga ya shiga hannun hukuma, ko kai ka kai shi ko hukuma ta kama shi, to wannan kuma ya fita daga hannunka. Shi yasa an kama wani a zamanin manzala sa suna yayi sata, za a yanke masa hannu. Sai wanda aka sace wa kaya sai ya ce na yafe masa. Ya manzala ce ayya, da kafin wannan lokacin ka ce ka yafe masa, amma yanzu kan ba za a yafe masa ba, sai an yanke masa hannu. Haka nan ba khuzumiya da ta yi sata za a yanke mata hannu. Sai sahabbai abin ya dame su, suka ce Usama ya je ya ga manzala sa sama a mata afuwa mana. Manzala sama ya yi fushi, ya ce atashfa'una fi haddin min hududillah, waymullahi law anna Fatimata saraqat laqata'tu yadaha. Yace za ku zo ku nemi alfurma a cikin haddi daga cikin haddodin Allah. Allah ne ya ce a yanke wa barawa hannu, sannan za ku zo kuna nema a ɗaga masa kafa. Yace wallahi da Fatima ne ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Yarsa kenan. Ce ko ƴata ne ta yi sata zan yanke mata hannu. Saboda ya riga je gaban hukuma, ya je gaban hukuma. Saboda haka inda ya tabbata da itirafi da iqrarin mutum ko kuma da shaidu guda biyu, za a yanke masa hannu in ya je gaban alƙali. Sai ce wa man aqarra wa li shubhatin raja duri'a anhu al-haddu fil ladhi waqa. Wa man aqarra, wanda ya iqrarin cewa yayi sata ko yayi zina ko ya sha giya, ba shaidu, shi da kansa ya ce yayi. Wali shubhatin raja, sai ya fasa iqrarin li shubhatin saboda wani shakka, saboda wata shubuha, sai ya ce a ni fa ba sata na yi ba. To duriya anhu al-haddu, a tunkuɗe masa haddin fil ladhi waqa, ga abin da ya faru ne. Saboda hadisin idra'ul hudud bi shubuhat, ku tunkuɗe haddi da shubuhohi. Akwai idra'ul hudud mastadatu da inganta. Malamai suna kan wannan cewa in akwai alama na shakka to ba za a yanke maka hannu ba, amma za a saka ka biya. To menene shubuha? Mutum ne aka kama shi a falonka ya ɗauka maka kayanka, ko a ɗakinka aka nemi kaya aka rasa kai, ba an kama shi a wurin ba, an nemi kaya an rasa, aka ce waye ya sata? Ya ce ni na sace wayan nan, ni na sace waya. Shikenan aka kama shi, kai ka sace waya, shikenan kaga za a yanke masa hannu ko? Sai daga baya sai ce a'a, ni fa ba sata ne ba, domin ya gayyace ni ne in zo in ci abinci ko in kawo masa ziyara falonsa, ni kuma da na ga waya ne na ɗauka. To ba za a yanke masa hannu ba, don nan ha'inci yayi ba sata ba ne. Saboda ka ba shi izini ya shiga falon ko ya shiga shagonka, saboda haka ba za a yanke masa hannu ba, amma dole ya dawo da wayan kuma a masa ladabi. Kaga anan akwai shubuha ko? Da ya ce ni na ɗauka, ni na sace wayan nan, za a yanke masa. Ya ce a'a, ni fa ya gayyace ni ne ziyara ɗakinsa ko falonsa ko ofis ɗinsa, ko gayyata ta cin abinci ko makamancin wannan. To da haka sai na ga arha sai na ɗauka, cewa wannan ba sata ba ne, ha'inci ne, je ka kawo ta. Sai a ɗan ɗaure shi na wani lokaci, a ɗan masa bulala.
Shikenan yayi ha'inci, saboda an bashi izini ne ya shiga, ya shiga. Yace wa naqalu, sun ciro qaulaini, maganganu guda biyu, fi faqdiha, a wajen rashin wato shubuha din. Wato an waye sata ya ce shi, shikenan za a yanke masa, sai ce a ƙarya nake yi kawai. Kaga ba wata shubuha kenan, ma'ana ƙarya ya ce, ƙarya nake, ba sa ni ba ni na ɗauka ba. To a nan sai malamai suka yi saɓani, za a yanke masa hannu ko ba za a yanke masa ba? Wasu malamai suka ce za a yanke masa, ai nan babu wani dalili, ba wani shubuha, ba wani abin da ya dogara da shi, za a yanke masa hannu. Wasu malamai suka ce ba za a yanke masa ba, dama ba shi ya ga dama ya faɗa ba, to ya ƙaryata kansa kalas, ba shaida ba ne, in shaidu ne ko ya ƙaryata su ai za a yanke masa hannu. Yanzu shi da kansa ne ya ce shi ya sata, daga baya kuma ya ce a ƙarya nake yi, ni ban sata ba. Sawa'un wahala ya gani ko ba wahala ya gani. Shi yasa su ne suka ce in mutum ya zo ya ce shi ya zina, sai aka kama wurginsa da dutse za a jefe shi, yana aka kama jefansa sai ya dinga gudu, yana gudu, yana ɓuya. Wasu suka ce to wannan ma a ƙyale shi, ya nuna cewa ba shi ne ba. Amma idan aka zo ana jifansa ko gamidiya ne yana gudu, shikenan sai manzon sa ya ce ai da kun ƙyale shi lokacin da ya gudu. Saboda haka wasu sun ɗauki gudun ma a matsayin cewa fasawa ne, fasawa ne. Ko kuma ƙila da ya zo yana gudu da an ƙyale shi zai iya cewa ni fa ƙarya nake yi, shikenan sai a ƙyale shi. Domin ba so kenan kaman ba so ake a ɗabbaka haddin ba in mutum itirafi yayi, kamar ana nema masa ma abin nan mafita ne. Amma in ba shi ya ƙaryata kansa ba, to kawai za a masa haddi, in dai bai ƙaryata kansa ba, ko bai ce a'a ga dalili dama ni na ɗauka hakan ɗin sata ne sai ha'inci ne, bai haka ba, za a yanke masa hannu. Amma kaga a kotunan Najeriya idan kai kisan kai aka ce kai kisan kai kace eh, to sai a rubuta ba kai ba, sai an ja nemo shaidu kafin a kashe ka. Ba a tsayar maka da haddi babu shaidu, dai kisan kai. Amma a shari'ar musulunci in dai ba cewa kai ka janye ba, ka fasa ba, ko ƙarya kake ba, ko a ga dalili nan ka ɗauka sata ne sai ba sata ba, to za a yanke maka. Sai ce wa naqalu fi faqdiha qawlaini wal ghurmu wajibun ala al halaini. Sun ciro malamai sun ruwaito qawlaini, maganganu guda fi faqdiha a wajen rashin shubuha, ba wani dalili kace ka karyata kanka, kai baka yadda kai sata ba. Wasu sun ce za a yanke hannunka, wasu sun ce ba za a yanke ba. Zance mafi inganci ba za a yanke hannunka ba. Na za a yanke hannu. Ka ce kai ne, daga baya ka zo ka ce ƙarya kake, shi kenan sai a ƙyale ka da halinka. Za ka biya lahira ai, za ka biya lahira, sai a barka da Allah. Shi din ma shubuha ne, saboda ai baka da yaƙini dama. Shi ya faɗa kuma ya ƙaryata kansa. Sai aka ce wal gurmu, amma biyan wannan kayan wajibin wajibi ne alal halaini, akan hali guda biyu. Ko da dalili ya ɗauka ba sata ne ya zama ha'inci ne, ce a ni fa ba sata ne ba ha'inci ne, to zai biya. In ma babu wani hujja ya ce ni na ɗauki motar wani, sai daga baya zai ce ƙarya nake yi, to dole sai ya biya motar, handset ɗin sai ya biya, kuɗin sai ya biya. Amma yanke hannu ne ba za a yanke masa ba saboda shubuha, wannan haƙƙin Allah ne. Amma haƙƙin ɗan adam ka tunda kace kai ne, to shikenan sai ka biya. Saboda haka biya zai biya, amma yanke hannu za a ɗauke masa tunda ya ƙaryata kansa. Wa kullu ma suriqa wa huwa baqi fa innahu yuraddu bi ittifaqi. Wa kullu ma suriqa, duk abin da aka sace, wa hawa baqi yana nan, wato wa hawa shi baqi yana wanze, yana nan a hannun wanda me ya sace masa abu, yana nan a hannun wanda ya sace masa. To fa innahu yuraddu, za a mayar masa da wannan abun bittifaqi, da haduwan malamai, babu saɓani. An kama barawo ya saci motar ko ga motar a hannunsa, shikenan a mayar maka da mota kuma a yanke masa hannu. Handset ɗinka a mayar, in ya kai a yanke hannu a yanke, in bai kai ba kuma shikenan a masa ladabi. Gina handset ɗin bai wuce 100,000 ko 120 ko 60,000 ba, wannan sai dai ladabi. Amma handset na 150,000, 200, 300 ko miliyan 1, wannan za a yanke masa hannu in ya ɗauke shi a hirdi. Ka ɓoye kayanka a mota ko a aljifinka ya sa hannu ya ɗauka, ko kuma a ɗakinka baka ba shi izinin shiga ba, za a yanke masa hannu. Mun fahimta? Sai ce wa haisu masariqu bil hukmi qudi fa bil ladhi saraqa fil yusri tubi. To nan kenan kamar idan abun baya nan. To idan kuma baya nan fa ya riga ya lalata abun, ya riga ya sai da shi ko ya cinye shi. To.
Wa haisu masariqu, yayin da shi mai satan bil hukumi kode aka yanke masa hannu, bil hukumi da hukunci, abin da ya satan ya kai a yanke masa hannu, to utfa abun nan fa billazi saraka, da abun da ya satan nan uttubi za a bi shi fil yusri idan yana da wadata, ma'ana zai biya abun da ya satan, shine ma'anan za a bi shi da wannan abun a halin wadata. Wato muƙaddara kamar a ce abun bai kai a yanke hannu ba, ko kuma abun ya kai a yanke hannu, shine zahirin baitin, ya kai a yanke hannu, sai kuma ya sai ya riga ya sai da abun ma ko ya yi amfani da shi, to za a ce maza maza ka je ka kawo abun kafin a yi hukunci, tunda yana da wadata. Kaga bil yusri ke fil yusri a halin wadata, sai a ce je ya ɗauko kuɗi ya je ya siyo irin wannan abun a biya wanda ya sace wa kayansa kafin ma a masa hukunci a yanke masa hannu. Daga wannan lokacin zuwa a yanke masa hannu zai biya, saboda abun ya kai a yanke hannu. To idan abun bai kai a yanke hannu ba fa, to kaga shi kan za a iya sai ya biya, tunda ba yanke hannu zai biya, ko zuwa yaushe ne, ko bai da shi za a bi shi, ba sai yana da shi ba, ko bai da shi za a bi shi ba shi. Kenan idan an yanke, in an kama ɓarawo bai da komai, ya lalata abun ko ya cinye shi, ya zama miskini, da yanzu kawai hannunsa za a yanke, an yanke masa hannu ba za a ce ya biya wannan abun ba a bisa wannan mazhaban, saboda hadisin da manzala ko kuma hadisin da Nasa'i ya rawaito wanda yake cewa la yugharramu sariqu illa idza uqima alaihi alhadd. Ba a wannan la yugharramu sariqu idza uqima alaihi alhadd, ba a sa barawo ya biya kaya in an tsayar masa da haddi, ma'ana an yanke masa hannu. Idan ba yanke masa hannu ba zai biya, in ba yanke masa hannu ba zai biya, amma an yanke masa hannu bai zai biya ba. To sai dai hadisin hadisi ne da'ifi, wasu malamai sun ce munkar bai inganta ba, domin haƙƙin guda biyu ne, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ɗan adam. To don yanzu wani ya sace maka miliyan 20, ya kwashe kayan shagonka gaba ɗaya, jarinka, ya je ya kashe su, babu su, sai aka zo aka yanke masa hannu, to kai mai ribanka? Sai aka ce ai to tunda an yanke masa hannu ba sai ya biya ba, sai in yana da shi ne za a ce to ka zo ka kawo miliyan 20 ɗin tukun ka mayar mar da jarinsa kafin ka yanke masa hannu. To sai ya zama bai da shi, ba je ya batar ba ne? To ko an yanke masa hannu a bi shi sai ya biya, inda hadisin bai inganta ba. A to kai ribanka a je a tattaro kadarorinsa, gidan da yake ciki nasa ne a sai da wannan gidan. In yana da wani abu ko a matse shi, wa ya sayarwa kayan satan, a je a karɓo kayan satan a miyar maka shi, kuma wanda ya sayi kayan satan ya bi ɓarawon ya miyar masa da kayansa. Na ba ta mun bayyana. To kaga abun yana nan kenan. Shi yasa inda aka ce idan abun yana nan za a baka kayan ka, sawa'un yana hannun ɓarawo ko yana hannun wanda ya sayarwa kayan sata. Don mai sayan kayan sata shi ma ɓarawo ne, sai dai in bai sani ba. Amma in ya san kayan sata ya saya, ɓarawo ne, bal ma ya fi ɓarawo ma, don inda baya saya ba za a sata ba. Ɓarawo ya san in ya sata ma ba inda zai sai da kayan, zai sata ne. To idan yana hannun wanda ya saya, a je a karɓa a mayarwa mai kayansa. Shi kuma wanda aka sayarwa idan bai san na sata ba ne ya saya, ya je ya bi ɓarawon, ɓarawon ya biya shi, ya sayar masa kayan da ba nasa ba, sai a masa wannan hukunci. Sai ce wal haddu lal ghurmu ala al abdi mata aqarra bis sirqati shar'an sabata. Wal abdu bawa ko wal haddu ko wal haddu haddi ya tabbata, lal gurmu banda biya alal abdi akan bawa, mata aqarra ko yaushe ikrari bis sirqati da sata, shar'an a shari'ance, sabata ya tabbata. Wato wal haddu haddi sabata ya tabbata shar'an a shari'ance alal abdi akan bawa mata aqarra bis sirqati ko yaushe ikrari ya ce shi ya sace kayan nan, to haddi ne za a masa, lal gurmu ba biya ba, ba za a ce ya biya ba. Wato bawa in yayi sata ya tabbata yayi sata ko ta hanyar shaidu ko ikirari yayi sata, za a yanke masa hannu, amma ba za a ce ya biya abin da ya sata ba. Me yasa? Ba ni ba. Wa san dalilin da yasa bara a ce ya biya ba? Saboda dukiyar bawa ba tasa ba ne, ta mai gidansa ne. In ya ga dama zai je haɗa baki da wani ma Ce shi ya sace miliyan 10, kaga sai a ɗauka cikin dukiyar mai gida a ba da miliyan 10. Daga ba sai zagaya kuma ya je karɓe ta. Saboda haka dukiyarsa ba nasa ba ne. In kaga an ce a biya wannan kuɗin, sai dai idan mai gidansa ya yadda shi ya yi sata. To tunda ya yadda kuma shi kenan, sai a ɗauka daga dukiyar bawan sai a biya, tare da cewa a haƙiƙa dukiyar mai gidansa ne. Kun fahimta? So da haka za a masa haji, ba za a ce ya biya ba, sai dai idan mai gidansa ya shaida cewa shi yayi wannan satan sai ya biya, don dama kar a shiga haƙƙin mai gidan ne, tunda dukiyar bawa ta mai gidansa ne, ba ta sa ba. Faslun fi ahkamid dima, fasali da yake bayani dangane da hukunce-hukuncen wato jina ne, hukunce-hukuncen jini. Idan an ce hukunce-hukuncen jina ne, ko dai ka zubar wa da mutum jini ka kashe shi, ko ka masa rauni, duk sunansa ahkamud dima. Duk da cewa malam zai mana babi guda akan jirahat ne, amma dai wannan fasali ya shiga cikin wannan bayani. Kenan kisasi ya shiga, abin da ya shafi rauni ya shiga, wanda suna da sunaye kala-kala. Za mu zo kan karatu. Yace wal qatlu amdan lil qisasi mujibu ba'da thubutihi bima yastawjibu min i'tirafi dhi bulughin aqili aw shahidi adlin bi qatl al qatil aw bi qasamatin wa bil lawsi tajib wa huwa bi adlin shahidin bima tulib aw bi kathirin min lafifi shuhada wa yasqutu al izara fihi abada. Ko yasqutu al izaru ya kamata, ni na izara ya ce. Wal qatlu kisa amdan da gangan mujibu mai wajabtarwa ne lil qisasi ga qisasi ba da subutihi bayan tabbatansa bima yastaujibu da abin da yake wajabtawa. Wato duk wanda ya kisa da gangan, to kisasi ya tabbata a kansa, shine ramuwa, shi ma za a kashe shi, za a kashe shi. Amma bayan kisan ya tabbata da itirafinsa ko da shaidu. Kenan wannan ɗaya ne daga cikin nau'o'i na kisan kai, shine qatalul amdi, wato kisan ganganci, ko ka ce qatalul amdil udwani, kisan ganganci kuma na ta'addanci. Don akwai kisan ganganci wanda ya kama da kuskure, shine qatalul amdi shibhul qatalul khata'i shibhul amdi, ko qatalul amdi shibhul khata'i. Kisa na ganganci wanda ya kama da kuskure, ko kisa na kuskure da ya kama da ganganci, duk da Malikiya ba su da wannan. Su Malikiya a wurin su kisa kala biyu ne kawai: kisan ganganci da kuma kisan kuskure. Kisan ganganci shine kayi niyan duka da gangan a wurin Malikiya, ko baka yi niyan kisa ba, in ka kashe mutum za a kashe ka. Kayi niyan ka buge shi da gangan da abin da yana iya kashe mutum, ko da makami ko da wani. To wannan suka ce kawai za a maka, ko ba niyan kisan kai ba, za a maka hukuncin kayan kisa. Ɗayan kuma shine kisan kuskure, wanda kayi niyan ka bugi wani ne sai ka bugi wani ya mutu. Wani abu kai niyan duka, kaman dutse ne ko kibiya za ka harbi barewa, sai ta zarce sai ta je ta harbi mutum. Kaga wannan ba shi kai nufi ba, wannan kuskure ne. Kaga wannan ba za a maka kisasi ba, ba za a ce a kashe ka ba. To wannan guda biyun kawai shine a mazhaban Malikiya, sai dai idan wato ba su da kisan amdu shibhul kadai, kisan ganganci wato wanda ya kama da kuskure, shine ka bugi mutum da kawo niyyar dukansa amma baka yi niyyar kashe shi ba. To wannan ba za a kashe ka ba, za ka biya diya, amma diyan za ta zama mai kauri, raƙumi 100 amma guda 40 su zama masu ciki, kamar yadda ya zo a hadisi, guda 40 masu ciki, wanda in ba haka ba ne ba masu ciki za a ɗora maka ba. To shine ya za a gane kayan ladabtarwa ne ba kisa ba, shine abun da ka kai duka da shi din ya zama al'ada ba a kashe mutum da shi. Kamar me kenan? Bulala. Shine shibul amdi ma kana bi sautin aw asad, bulala. Ka zo kana zane mutum da bulala, ai ba a kashe mutum da bulala al'ada, sai ya mutu kuma tsautsayi ya sa ya mutu, sai a ce me? Wannan kuskure ne, kisan kuskure ne, ba za a kashe ka ba, ma za ka biya diya mai kauri. To hadisin ya ce ko da sanda, ka kaga sandan kala kala ne ma. Kila sanda wanda take ba mai ba abun nan ba, ba katuwar sanda ba, ko ba a buge ka a makasa ba.
Shikenan wani ya buge ka da wata sanda haka a bayanka ko a wani ɓangare na jikinka, sai tsautsayi ya zo ya mutu. Kuma a ƙa'ida a sandan, al'adan sandan ba ta kisa. Wannan za a ce ka yi ganganci a duka amma ka yi kuskure a kisa, sai a ce mutum ya biya diya, amma diyan mai kauri. Amma irin katuwar sandan nan, wanda ya san makasa ya san in ya buge ka ga inda zai kashe ka. Katuwar sanda ya zo ya buge ka inda zai kashe ka, baran faɗi wurin kisan ba, kar wani, kar in ba da liket. Ya amma sanda akwai inda in an buge ka za a iya kashe ka fat ɗaya. Masu duka da sanda sun sani. To in ba irin wannan ne kaga bara a ce wai dama ba kai niyan kisa ba, sannan dama ta kisa ne kuma an buge ka inda za a kashe ka. Amma irin kawai duka na kan mai uwa da wabi, tsautsayi ya sa an mutu, wannan sai a ce mai kuskure ne, kisan kuskure, kisan dukan ganganci, kisan kuskure. To ana ce masa qatlul khada'i shibul amd, kisan kuskure wanda ya kama da ganganci, wanda ya kama da ganganci, shi wannan ba za a kashe ka ba. Amma a wurin Malikiya duk wani duka, su ba su da shibul amdi, duk wani duka kawai inda gangan kai shi mutum ya mutu, to kawai za a me za a kashe ka. Ko faɗa kuke kamare shi da gangan ya mutu, ko ka naushe shi, ko ka harbe shi, ko ka ɗaga shi sama ka buga shi a ƙasa, to ba za a duba ni kai niyan kisa ko ba kai niyan kisa ba, kawai za a kashe ka. Amma a wajen mafi yawan malamai ba za a kashe ka ba, za a duba a ga wannan faɗan ba ta kai a ce ya kashe shi da gangan ba. Amma za a ladabtar da kai fa, dole dai akwai ɗan gidan yari da za ka shiga kan ko na shekara ɗaya ko makamancin wannan. To kaga su a Malikiya kisa ne kawai, amma a hali ɗaya suka ce akwai qatalul khata'i shibul amdi, shine idan uba ne ya bugi ɗansa ko uwa ta bugi ɗanta, ko da da ƙarfe ne, sai a ce a wannan kuskure, kisan na kuskure ne wanda ya kama da ganganci, amma uba dai a al'ada bai zai kashe ɗansa ba. Suka ce sai dai in kwantar da shi yayi ya yanka shi, kaga wannan kuma ba za a ce bai niyan kashe shi ba. Wannan suka ce za a kashe uba a nan. Wasu malamai suka ce ko yanka shi ba za a kashe shi ba, amma yanka shi kan ya kamata a kashe shi mana. To ne shubuha ta rage kuma? Ai dama an bashi uzuri ne cewa ladabi yayi niyan ya masa, ya ɗauki fartanya sai ya wurge shi da ita, ko wani wuƙa ya wurge shi da ita, ransa ya ɓaci. Shikenan sai a ce wannan akwai abin nan. Hadisi ya ce ba abin nan, la yuqadu walidun bi waladi, ba a kashe ɗan uba don ya kashe ɗansa, saboda akwai dalili ko wani wata hujja da take nuna zai wuya ya kashe ɗansa. To sai ya kwantar da shi, ya ɗauko wuƙa ya gigara a wuyan sahaba, ko bindiga ya saita shi kawai ya ɗauke kansa. Ai kaga ba ni maganan shubuha nan. Suka ce to za a kashe shi kawai, za a kashe shi a nan. Wanda su ne nau'o'in kisa. To a nan muna magana akan kisa na ganganci. Suka ce to in kisa na ganganci ne, lil qisasi mujibu, mujibu yana mai wajabtarwa lil qisasi ga qisasi. Abin da ake cewa qisasi shine kai ma a kashe ka, abin da kai wani a maka shine qisasi. Allah ta'ala ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Kuna da rayuwa a qisasi ya ku masu hankali. Wato in wani ya kashe wani da gangan sai aka kashe shi, to kashe shin da aka yi dai sa wani ma bai zai kashe wani ba, sannan shi kuma an huta da kisa da yake yi. Kaga akwai rayuwa a cikin kisasi kenan. Da Laraba cewa suke alqatlu anfalil qatli, kisa ya fi karar da kisa. Saboda haka in kowa in yayi kisa ya kashe za a kashe shi, to kisa zai kare. Amma in kowa in ya kashe za a bar shi, to an ci gaba da kisa kenan. Kun ga ya daidai da walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa a qisasi. Sai dai aka ce to na Larabawan babu fasaha a cikinsa, na Qur'ani shine mai fasaha, domin sun maimaita kalman kisa sau biyu, alqatalu anfalil qatli. Awa ba fasaha, alqatalu anfalil qatli, ka ce alqatalu da farko, a ƙarshe ka sake cewa alqatalu, ka maimaita kalma. Sai Qur'ani kuma ya ce walakum fil qisasi hayatun, ba kalmar da aka maimaita ko ɗaya. Alqisas hayatun, a wajen rama kisa akwai rayuwa. Rayuwan wa? Rayuwan wani wanda nan gaba ake son a kashe, da rayuwan wani wanda shi mai kisan zai je sake kashewa inda an ƙyale shi. Yanzu kaga abin da yake hana karar da kisan nan, sake mutane. Duk wanda aka kama shi ya kisan kai, to ko da an mai shari'an cewa hukuncin sa hukuncin kisa, ba za ka sake jin ɗuriyan abun ba, ba za ka ji an zartar masa ba. Za a kama ɗan fashi da makami mai kashe mutane, Sai a je a sake shi, a je a yi belinsa ko a yi appeal, a je a abin nan ɗinsa, ko kuma yan abin nan yan kidnapping a je a sake su. To yaushe kisan zai kare? Yaushe kidnapping ɗin zai kare? Bai zai kare ba. Amma da duk wanda ya kisa za a kashe shi, shikenan. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. As-sa'idu man itta'aza bi ghairi. Saboda haka wani bai sake kisan ba. Shi ma dai wannan da aka kashe an futa kuma da kisan. Zaka ji an ce mutum ya kashe mutum 10, ya kashe mutum ko ma bai san adadin mutanen da ya kashe ba. To da daga kashewan farko an kashe shi, zai kashe sauran ne? Bai zai kashe ba. Kaga walakum fil qisasi hayatu wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. Wanda ya kashe a kashe shi, shikenan. Sai ce ba da subuti, ba tabbatar sa bima yastaujibu, da abun da yake tabbatarwa. Sai ce mini i'tirafin, abun da yake tabbatar da kisan kenan. Mini i'tirafin, mini i'tirafi zi bulugin aqili aw shahidi adin ka qatl qatil. Mini i'tirafi daga iqrarin zi bulugin, ma'abocin balaga, aqili mai hankali. Shine nau'i na ɗaya, dalili na farko da ake tabbatar da kisa. Wanda ya kisa ya ce ni na kashe shi, to wannan za a kashe shi, za a yi kisasi. Aw shahidai adlin, ko ya samu shaidu guda biyu adalai, bi qatl qatil, da kashe wanda aka kashe. Shaidu biyu su shaida wane ne ya kashe wane, to za a kashe shi. Kaga dalilai guda biyu su suke sa a yi kisasi kenan, a kashe mutum. Ko da yake akwai na uku, shine kasama. Da aka ce mini itirafi zi bulugin aqili, kenan wanda ya ce ni na kashewa ne, sai in baligi ne za a kashe shi. Ko yaro in ya kisan kai ba a kashe shi, don qatlul abin nan amdu sabi khata'un, gangancin yaro kuskure ne, sai dai biya diya. Yana da dukiya ko diyatu al aqilati, danginsa su biya, amma ba za a ce a kashe yaro ba tunda bai balaga ba. Ko bindiga ya harbe wani, ko da takobi ya harbe wani, ba za a kashe shi ba, ai bai da hankali, bai balaga ba. To shi in yayi ganganci ma a matsayin kuskure ne, ko da ya tabbata shi ya faɗa ko kuma shaidu sun tabbatar. Sannan aqili ya zama mai hankali. Mahaukacin ya ce ni na kashewa ne, to ya san ma me ya faɗa? Ba za a kashe shi ba, ba a yarda da wani. In ya kashe wani, shaidu suka tabbatar da shi ya kashe ma, ba za a kashe shi ba, sai dai a biya diya, ƴan uwansa su biya diya, amma ba za a kashe shi ba. Aw shahidi adli, aka ce ko shaidu biyu adalai, bi qatl qatil, da kisan wanda ya kisan, su tabbatar da wanda ya kisan shi yayi. To kaga shaidu biyu, ɗaya baya wadatarwa kenan ko? An yi kisan ganganci, wani ya kashe wani, wani ya zo ya shaida ya ce lalle wane ne ya kashe wane, mutum ɗaya, to ba za a karɓa ba, kuma ba a haɗawa da rantsuwa a nan, don ba ƙabiya ce ta dukiya. Dole sai shaidu guda biyu. Sannan aka ce adalin, adalai. Kaga in fasiki ya zo ya ce wane ne ya kashe wane, ba za a saurare shi ba, ko kafuri ko yaro ƙarami, duk wannan ba sa zama adalai. Saboda fasiki la yattaqillaha, ya yattaqillaha taqwan yamna'uhu tamna'u min al-kadhib, ba jin tsoron Allah da zai hana shi mai yin ƙarya, shi fasiki. Saboda haka dan kafiri shi ma bai da tsoron Allah da zai hana shi ƙarya, ba za a karɓi shaidan sa ba. Shi kuma yaro la ya'rifu Allah ma'rifatan tamna'u min al-kadhib, bai san Allah ba irin sanin Allah da zai hana shi ƙarya. Saboda haka in yaro zai iya yin ƙarya, ya ce ai wane ne ya kashe wane, yaro ka ana iya lakana masa ma ya je faɗa, ya je ce wane ne ya kashe wane, in an je kotu ka ce wane ne, in ya zo kawai sai ya faɗa don bai da wayo. Ba a karɓan shaidan yaro ko kuma shaidan wanda yake fasiki, makaryaci ko kafiri. To kaga ana karɓan shaidu adalai guda biyu, in sun tabbatar wani ya kashe wani da gangan, za a kashe shi. Aw bil qasamati wa bil lawsi tajib wa huwa bi adlin shahidin bima tulib. Aw bil qasama, ko kuma da qasama, ana iya kashe wani da qasama. Qasama shine rantsuwa 50. Idan ya tabbata an kashe mutum a wani wuri, amma babu shaidun wane ne kashe shi, amma akwai wanda ake tuhuma, tuhuma mai ƙarfi, shi ya kashe wane. In na ce tuhuma mai ƙarfin, zan kawo alamomin da suke nuna ana tuhuma ɗin, shine ake cewa lausu. Misali a ce an samu adali guda ɗaya, to sai a ce ‘yan uwan wanda aka kashe su rantse 50 sau 50 shi ne ya kashe shi, ko su wane ne suka kashe shi, sai su nuna mutum ɗaya sai a kashe shi. Shi ne ake cewa kasama. Rantsuwa 50 magadansa za su yi, sai a kashe shi. To shine au bil qasamati, shine bayan da za mu yi a gaba. Ko da kasama shine rantsuwa. Amma wa bil lausi tajib, ita kasaman tana wajaba bil lausi da alama.
Alaman gaskiya cewa akwai alaman wani ne ya kashe shi. To wannan alaman ita take tabbatar wa su rantse rantsuwa 50, tunda babu shaidu guda biyu adalai, ba itirafi cewa su ya kashe shi. Su rantse rantsuwa 50 da sababin wannan alaman, sai a ba su mutum ɗaya daga cikin mutanen da suke tuhuma, sai su kashe shi. Wa hawa bi adlin shahidin. To shi lausu ɗin, alaman gaskiya ɗin tana tabbata ne bi adalin, da adali, shahidin, mai shaida, wato adali guda ɗaya, bi ma da abin da aka nema. Wato an samu shaida ƙwaya ɗaya adali, wane ne ya kashe wani, to amma babu shaida na biyu. Ya za ku yi? Sai ku yi kasama, shine rantsuwa 50, billahi allazi la ilaha illa huwa, wani ne ya kashe ni. Idan ku 50 ne, kowa ya rantse rantsuwa ɗaya ɗaya. Idan ku biyu ne, ku riba rantsuwa 25 biyar. Idan ku 100 ne, mutum 50 kawai su rantse. Idan ku 30 ne, a kakkasa muku wato ainihin rantsuwan, ko rantsuwa 17 bakwai, rantsuwa 51 kenan, dole a cika ta ɗayan. To haka za a yi, ku rantse ga shaida ɗaya, lalle wane ne ya kashe shi. Kaga ai bara ku yi shakka ba kila. To sai ku rantse cewa shi ya kashe shi din, sai a ba ku shi ku kashe shi. Aw bi kathirin, ko da mutane da yawa, min lafifi shuhada, daga raunanan shaidu. Shaidu masu rauni su ne waɗanda mai ba tabbatar da adalcin su ba, amma dai suna da yawa, kamar mutum 12 ya yi sama, suka ce wane ne kashe shi, amma dukkanin su ba adali ko ɗaya. To sun samu lausu, alama, sai zo su yi rantsuwa 50, yan uwan wannan mutumin, billahi allazi la ilaha illa huwa, wane ne kashe shi, sai a ba su shi kawai su kashe shi. Eh, sai ce wa yasqudul izaru. Ni izaru ya ce mini, ya kamata izaru ne ko? Izaru ne ba mai izaru? Na'am, yau akwai ba, ai fa'ili ne. Wa yasqutu al-izaru, izari yana sariya fihim, a cikin su, abadan, har abada. Me izari? Shine bayan an yi maka hukunci, sai a ce to kana da abin da zaka faɗa wanda zaka ture wannan shari'an. Zaka iya cewa eh, wane wane nan ba adali ba ne, ban yadda da adalcinsa, wato je ka kawo shaidan cewa shi fasiki ne ko barawo ne. In ka kawo shi kenan, wannan hukunci ya tashi, sai dai a je a nemo wani shaidan. To irin waɗannan mutane masu yawa da aka samu, za a yi kasama, mutum 12 ya yi sama, ba za a baka wannan daman a ce kana da wani izari, wato ba da wani hanzari da zaka tunkuɗe shari'an. Don in an baka zaka ce me, waɗannan mutane fasikai ne. To ai dama an yadda, dama ba yadda adalai ba ne. In an harhaɗa su ne sai su ɗan yi ƙarfi, mutum 12 suna iya tsayawa a matsayin adali ɗaya, zai wuya su haɗa baki. Sai a ce to su rantse rantsuwa 50, shi ke ya tabbata shi ne wato ainihin ya yi kisa ne. Kun fahimci izari? Ya ce wa malikun fi ma rawahu ashhabu qasamatan bi ghairi adlin yujibu aw bi maqalati al-jarih al-muslimi al-baligh al-hurr fulanun bidami. Yace wa malikun, Imam Malik, fi ma rawahu ashhabu, cikin abun da Imamu Ashhabu ya rawaito, qasamatan yujibu, yana wajabtar da qasamatan, qasama, bi ghairi adalin, ko ba da adali ba. Wato ko da mutum ɗaya ne ba adali ba ya shaida wane ne ya kashe muku, ga alamu sun bayyana shi ya kisa, amma ba shaida, mutum ɗaya ce wane ne shi ya kashe, shi ya kashe musu, shi ya kashe wane, to za a ainihin karɓi shaidansa, sai a haɗa da rantsuwa 50 ɗin, a rantse rantsuwa 50. Imam Malik ya yi hukunci da wannan. Aw bi maqalati jarihi, ko da maganar wanda aka ji wa rauni, al-muslim, musulmi, al-baligi, baligi, al-hurru, da shi wanda aka ji wa raunin gashi yana ƙoƙarin mutuwa, sai ce fulanun bidami, wane ne ya zudda jini na? Shine ma'anar fulanun bidami. Asalin kalmar wannan dami inda fulanin, dami inda fulanin, jini na yana wajen wane, ma'ana wane ne ya zubar min da jini. To idan an yi haka, za a ce wayannan yan uwan su hada da rantsuwa 50, sai a ba su su kashe wannan, ai kisa, sai a kashe shi, saboda ai shi da kansa ya faɗa, amma ya zama yana cikin me, yana cikin hayyacinsa. Shine yashhadu adlani ala tirafihi wa sifatu tamyiz min awsafihi. Yashhadu adlani, adalai guda biyu za su yi shaida, ala tirafi, akan itirafinsa, ya ce wane ne ya kashe ni. A samu adalai guda biyu. Kaga bayan ya faɗa zai mutu kenan, ya mutu kenan. Don in bai mutu ba, har yanzu kes bai zo na ai kisasi ba. Inda zai ci gaba da rayuwa, kaga bara a ce a kashe wancan ba, ai bai mutu ba. To da ya mutu yanzu bara a sake tambayarsa ba, amma adalai biyu sun ji ya ce wane ne ya kashe ni. Sannan kuma wasifatu tamyizi, Siffa na rarrabe abubuwa min ausafi ya zama yana daga cikin siffofinsa. Amma in a lokacin ya riga ya so makila bai san ma me ya faɗa ba, to ba za a yi amfani da wannan itirafinsa cewa wane ne ya kashe ni ba, ba za a yi amfani da wannan ba. Aw bi qatilin ma'ahu qad wujida man athara al-qatl alayhi qad ba da, man atharu al-qatl alayhi qad ba da. Aw bi qatilin, ko kuma ya zama alamun shine a samu wanda aka kashe ma'ahu tare da shi, qad wujida an same shi ma'ahu tare da shi. Wato da aka zo wane ihu an kashe shi, ana zuwa sai aka samu wani a wajen, kaga ɗaya kenan. Sannan man wanda asarul qatl alaman kisa qad ba da ya bayyana alaihi akansa, sai aka samu duk rigansa jini, kaga shi ya kashe shi. Ko ga takobi nan ya zare shi yana riƙe da shi a hannu, ba ga lokacin da ya kashe shi ba, amma da wanda aka kashe ya ihu aka samu gawan, sai ga wannan duk jini a jikinsa ko kuma ga takobi a hannunsa, kaga akwai alama. To wannan alaman ta isa su ƴan uwansa su rantse rantsuwa 50 shi ya kashe shi, sai a ba su su kashe shi ko hukuma ta kashe shi. Saboda haka kenan wannan shi ake cewa lausu, alamu. To wannan ya faru a Khaibar, wanda hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim su rawaito shi, wanda wasu kace suka kashe abun nan Abdullahi bin Sahal a Khaibar, Yahuda ne suka kashe shi. Sai ƴan uwansa Uwayisa da Muhayyisa suka ce an kashe musu dan uwa. Shikenan manzon sama ya ce to kuna da wani shaida? Ba su da shi, amma an same shi a wurin Yahudawa, a anguwar Yahudawa su suka kashe shi. Saboda kaga akwai tuma mai ƙarfi, dama akwai adawa tsakanin musulmi da Yahudu. Yanzu kamar dan Falastin a same shi cikin Yahudawa ana cikin faɗa nan, kaga su suka kashe shi. To sai aka ce to manzo sama sai ya ce to ku rantse rantsuwa 50, domin an samu laufu alama tunda an same shi a anguwarsu, ga gawansa nan kuma akwai tuma mai ƙarfi za su iya kashe shi, ga alamun kashe shi kuma aka yi, ba wai mutuwa ne ta al'ada ba. Sai aka ce to ku rantse rantsuwa 50 cewa su suka kashe shi, sai a ba ku guda ɗaya cikin su sai kashe shi. Sai suka ce su ba za su rantse ba, ba za su iya rantsuwa ba, tunda abu ne ba su gani ba. Sai manzo sama sai ce to Yahudawan su rantse, don an tambaye suka ce ba su ba ne, aka ce to su rantse. Sai suka ce ah, wa'annan ba mutanen kafurai ne, ai za su iya rantsewa akan ƙarya. Manzo sama ya ce to ai ba ku da wani abu in ba wannan ba, ko ku rantse a ba ku ɗaya daga cikin kashe shi, ko kuma su su rantse kawai su kama hanyar su su tafi, iya abin da za a yi kenan. Saboda haka kaga babu maganan wato idan ba su rantse ba a ba su su kashe shi, dole sai sun rantse. In wayancan ba su rantse ba, su kuma za a kama su a sa su a gidan yari, a dinga ainihin abin a musu hukunci. Amma in sun rantse shi kenan za su kama hanyar su su tafi. Saboda haka sai manzo su sai ba da diyan dan uwansu kawai, tunda su sun ce su ba su yadda da rantsuwan wayancan ba. To sai ce wa hawa bi 50 yaminan wuzzi'at ala dhukuri wal untha muni'at. Wa haya ita wannan kasama bi 50 yaminan da rantsuwa 50 ne wuzzi'at da aka rarraba ta ala dhukuri akan mazaje, wato sai maza masu asibci su suke yin rantsuwa 50 din. Wal unsa kaga mace muni'at an hana ta ta yi wannan rantsuwan. Amma ce in qatlu khada'in ne, kisa ne na kuskure, za ta rantse saboda za ta ci gado. Kaga ita tana shiga abin da ya shafi harkar dukiya, nan take shaida. To amma idan aka zo babin rantsuwa ba za ta rantse ba, za ta abin nan ba za ta rantse ba, sai maza su za su rantse. Saboda haka sai a kashe shi. Amma in kisan kuskure ne, tunda ana neman diya ne, wannan tana iya rantsuwa, ko mutum ɗaya ma yana iya rantsuwa. Ba da subutil mauti wal wulati wa yalifunaha alal batati. Ba da subutil mauti, bayan tabbatan mutuwa, wal wulati da tabbatan wato su waliyai, cewa akwai waliyai masu rantsuwan, wa yalifuna su rantse rantsuwan kasama alal batati akan yanke, su ce billahi la ilaha huwa, su wane ne suka kashe mana, suka kashe mana dan su wane ne suka kashe shi. To in an tabbatar da wannan shikenan sai a ba su su kashe shi. To nan da ya ce wal wulati, a wata nuskan lil wulati, ba da thubutil mauti lil wulati, bayan mutuwan ta tabbata ga waliyan wanda aka kashe sun tabbatar da ya mutu, to sai su rantse rantsuwa 50. In an ce ba da thubutul mauti wal wulati, bayan tabbatan mutuwa wal wulati da tabbatan kuma waliyan akwai, don in babu su to wa zai rantse? Babu mai rantsuwa, ballantana a yi wannan hukunci din. Saboda haka kowanne ka ɗauka yana da wato ani yana da ma'ana. To ban so in tsaya a nan ba, amma ana ta nuna mini lokaci yayi. Idan mun zo za mu ɗan ƙara maimaita kasaman a bayani, sai kuma mu ci gaba da baitutuka da suke bayani akan wato ainihin kasama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.